Ɗaukaka Nijar. Amin. Ci gaban shirin na biyu.
Dangane da abin da ya shafi cimaka, sanin kowa ne damana bana ta zo da barkwanci, ta kada manoma a wurare da dama. Saboda haka gwamnati ta ɗauki matakai na taimakawa al'umma da abinci ta hanyar saida shi a farashi mai rahusa da ma raba shi kyauta ruwan Allah ga wasu mabukatan. Jam'iyyun MRN na miƙa godiya ga gwamnati game da wannan mataki da ta ɗauka. Sannan jam'iyyun suna kira gare ta, wato ita gwamnatin, ta bi sau da ƙafa domin wannan abinci ya isa ga wanda aka saye shi domin su, don kaucewa kashin dankali, wato rabon kashin dankali manya su da na ƙanana. Fannin harkokin siyasa da demokradiyyar duniya, duniya ta shaida daga shekara ta 1990 zuwa yanzu, Nijar ta dukufa ka'in da na'in wajen shimfiɗa tsarin mulkin demokradiyya. Sai dai a halin da muke ciki yanzu ana fuskantar wasu mummunan ƙalubale ko kuma kalamai da rubuce-rubuce ta hanyar kafofin sadarwa da yanar gizo da wasu ɓata gari ke hurtawa, wanda idan ba a yi ba taka tsantsan kan iya mayar da hannun agogo baya ga tsarin mulkinmu na demokradiyya. A wani mataki na rigakafi ga wannan koma baya, jam'iyyun ƙawance na MRN na kira da babban murya ga duk magoya bayansu da ma duk wani mai kishin ƙasa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin daƙile wannan baƙar aniya da maƙiya ci gaban ƙasa ke kitsawa. Abin takaici, don cimma wannan mummunan buri har addu'a suke Allah sabko da bala'i cikin ƙasa, subhanallah. A duk lokacin da suka sami labarin cewa 'yan ta'adda sun kai hari, sai su kasance masu murna da farin ciki maimakon su nuna alhini da juyayi. Za ka ji suna ta amfani da wannan dama domin yaɗa labarun ƙage na yawan mutanen da suka mutu ko kuma wanda suka ji raunuka. Wani babban abin takaici ma shine wannan gungun ɓata gari sun bullo da wani mugun salo na yaɗa labarun ƙirƙire ba don komai ba face su tada hasumi cikin ƙasa tsakanin al'ummar ƙasa ta hanyar ƙabilanci, jihanci, addini da dai makamantansu. Ƙawancen jam'iyyun MRN na tuni da cewar a tsawon shekaru gwammai gwamnatoci daban-daban da suka shuɗe sun nuna matuƙar takatsantsan game da mahimmancin assasa tsarin mulkin demokuraɗiyya tare da kare 'yancin jama'a cikin doka da oda. Game da wannan batu, wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ma wasu 'yan siyasa sun fahimci a birkice ƙa'idojin 'yancin ɗan adam don cimma wata manufa tasu ta daban. To a game da wannan hali, jam'iyyun MRN na kira ga hukumomi masu ruwa da tsaki game da harkokin tsaro su ɗauki dukkan matakan da suka wajabta domin tabbatar da doka da oda cikin ƙasa. A game da harkokin siyasa na ƙetare, ƙawancen jam'iyyun MRN sun yi Allah wadai da juye-juyen mulki da ya gudana a wasu ƙasashen yankin yammacin Afirka. Suna kira ga sabbin hukumomin wannan ƙasashe da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su taimaka domin gaggauta mayar da mulki ga farar hula ta hanyar zaɓen demokuraɗiyya a cikin wannan ƙasashe. Jam'iyyun MRN na nuna cikakken goyon baya ga matsayin da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya ɗauka game da al'amuran da ke faruwa a cikin wannan ƙasashe. Ƙawancen jam'iyyun MRN na jaddada goyon baya ga gwamnati bisa jagorancin Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou. A ƙarshe, MRN na ƙara kira da babban murya ga dukkan 'yan ƙasa su kasance masu cikakken takatsantsan game da labarun ƙirƙire da suka cika kafofin sadarwa da yanar gizo da wasu ɓata gari ke yadawa don cimma muradin su na haddasa fitina cikin ƙasa. Shi fa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Allah kare ƙasa mu Nijar da al'ummata. Assalamu alaikum.
A ɗaya.